Hukuma ba za ta ƙwace mu ba. Ku taimaka mana.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas mutanen jihar Katsina suna cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda a yanzu haka masu garkuwa da mutane sun tare wata mota sun yi garkuwar mutane, sun bayyana cewa duk wasu 'yan uwansu su biya kuɗi su zo su karɓa su, in ba haka ba za su kashe su, domin kuwa gwamnati ba za ta biya kuɗin ba. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara ku ji yadda waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su suna kuka suna bayyana cewa don Allah don Annabi a zo a karɓe su. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli bidiyon yadda 'yan ta'adda suka kama wasu daga cikin waɗanda suka fito daga cikin Katsina, kamar yadda a yanzu haka sun yi garkuwa da su, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa a kawo kuɗi a karɓe su, in ba haka ba za su kashe su gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon ka kalla tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda waɗannan 'yan ta'addan suka yi barazanar kashe waɗannan mutanen. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Hukuma ba za ta ƙwace mu ba. Ku taimaka mana.
Ba mana wulaƙanci ba, ba duka ba zagi. Ba abin da aka mana, ba duka ba zagi. Amma muna neman taimako. A taimaka mana. Muna neman taimako.
Allah ku taimaka mana, ku zo ku anshe mu don Allah don Annabi. Taimaka mana.
Taimaka mana, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, a gwamnati ba za ta iya ba, ba za ta iya wannan aiki. A taimaka mana, a taimaka mana, 'yan uwanmu su kawo kuɗi a fanshe mu, a sallame mu. Gwamnati ba za ta iya wannan aiki ba. Ya fi ƙarfinta wannan aiki. An kawo mu ne ba zagi ba duka, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, mun gode ma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda waɗannan mutanen suka fito suke roƙon iyalansu su fito su ba da kuɗi domin a sake su. Kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa gwamnati ba za ta biya kuɗi ba, sakamakon a yanzu haka halin ko in kula gwamnatin take nunawa mutanen. Kamar yadda a yanzu haka suka ce iyalansu su fito su ba da kuɗin domin a sake su. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka ga 'yan ta'addan har saƙala musu bindigu suka yi. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan rashin tsaron da yake faruwa a Katsina. Haka zalika kuma ya kamata a ɗauki mataki akan waɗannan 'yan ta'adda da suke garkuwa da mutane. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro duk wanda zai fito ya magana yana bayyana cewa ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan matsalar da take faruwa na garkuwa da mutane da ake yi.
A yanzu haka mai sauraro, muna fatan iyalan waɗannan mutanen za su ji kukansu, haka zalika za su biya kuɗi su karɓo su sakamakon halin da suke ciki a yanzu haka. Muna fatan Allah ya fitar da su, kuma Allah ya fitar da su daga cikin wannan halin da suka shiga. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi sosai.